Mayaƙan Allah da ke Yemen sun baiwa wakilan Amurka da na Birtaniya wa'adin wasu kwanaki su fice daga ƙasar ta Yemen. Wakilin ƙasar Sin a Majalisar Ɗinkin Duniya ya goyi bayan kafa ƙasar Falasɗin mai cin gashin kanta. Sojojin Ansarullah da ke Yemen sun ɗauki alhakin kai hari kan jiragen Amurka a jiya Laraba. Sojojin haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu sun sace dukiyoyin Falasɗinawa da suka kai darajar dalar Amurka miliyan 24. A ranar Juma'a za a yanke hukunci akan ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar da haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu. Kamun shiga cikin shirin kai tsaye, muna roƙon ku alfarma da ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Alhamis 25 ga watan Janairu shekara ta 2024. Sojojin haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu sun sace kuɗaɗe da ƙaddarori da zinari da kayayyakin tarihi daga gidajen Falasɗinawa da suka kora daga gidajensu. Sojojin na haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu sun ƙwace wasu kayayyakin na Falasɗinawa ne a wurin da ake binciken ababen hawa, waɗanda a jimillar kuɗin kayan ya kai kimanin dalar Amurka miliyan 24 daga ranar 7 ga watan Oktoba na shekara 2023 zuwa yau. Wakilin ƙasar Sin a Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa ba za a lamunci ƙin amincewa da shugaban haramtacciyar ƙasar Bani Yahudu ya yi ba akan kafa ƙasashe guda biyu. Zaunannen wakilin ƙasar Sin ɗin a Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa samar da ƙasashen biyu masu cin gashin kansu ita ce hanya ɗaya tilo da za a tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ga ɓangarorin guda biyu da kuma Gabas Tsakiya gaba ɗaya. Inda ya ci gaba da jaddada cewa ƙasar tasa ta Sin tana goyon bayan wannan ƙudirin na Majalisar Ɗinkin Duniya 100%. Dakarun Allah da ke Yemen sun umarci dukkan wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da na Amurka da na Birtaniya da su fice daga ƙasar tasu ta Yemen a cikin wata ɗaya. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun dakarun na Ansarullah ya fitar. A ranar Juma'a za a yanke hukunci akan ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar da haramtaccen ƙasar Bani Yahudu akan zargin da take mata na kisan mata da ƙananan yara a Gaza. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce a cikin wata sanarwa da kotun ta fitar a ranar Laraba, ta ce tawagar alƙalai 17 za su yanke hukunci a ƙarar a ranar Juma'a 26 ga watan Janairu shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 12 na rana a agogon GMT. A farkon wannan watan, ƙasar ta Afirka ta Kudu ta shigar da ƙarar haramtaccen ƙasar Bani Yahudu, inda Afirka ta Kudu ta buƙaci kotun da ta tilastawa ƙasar ta haramtacciyar Bani Yahudu da ta dakatar da hare-haren da take kaiwa a yankin Falasɗinawa. Amurka ta sanar da cewa an kai wa jiragenta hari a jiya Laraba. Mayaƙan Allah da ke Yemen sun ɗauki alhakin kai wannan harin a kan jiragen Amurka a jiya Laraba. Mai magana da yawun ƙungiyar ta mayaƙan Allah, wato Yahya Sariya, ya sanar da cewa sun kai wa jiragen Amurka hari guda uku da suka ɗauko kaya a ƙoƙarinsu na shiga tekun Maliya a wuraren da ke kusa da mashigin tekun Aden da mashigin tekun Bab al-Mandeb. Ya ci gaba da cewa a nan take dakarunsu sun samu nasarar tarwatsa jirgin na sojin Amurka wanda yake baiwa jiragen dakon kayan kariya. Da ya ƙarshe dai wannan jiragen na Amurka guda biyu sun koma wajen da suka fito, ba su samu damar shiga Bahar Maliya ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV. Idan kuna kallon mu a manhajar YouTube, kar ku manta da danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Hakan zai baku dama duk sanda muka ɗora sabon shirinmu za a sanar da ku kai tsaye.